Cewa aure zan yi, kowa ya fita sabgata, kar a kara zuwa rayuwata a kashe min aure na.
Duk wanda suka ce wasa da aure da su yi, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙarshen su bare yi kyau ba.
A gurguje dai zan yi bayani akan wannan malami da ya ga ɗan Indiya yake cewa wai mala'ika ne.
Kar wani ɗan balaja'u ya biyo ni gidan mijina, cewar Sadiya Haruna. Mai bakin Kiss ta yi magana kan mala'ikan da aka ce an gani a Saudiyya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Sadiya Haruna ta yi wani faifan bidiyo inda ta yi wa 'yan TikTok, karuwan TikTok, 'yan daudun TikTok, 'yan balaja'un TikTok, 'yan iskan TikTok da ma PNta wato bestie wankin babban bargo domin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro kar wani ko wata daga cikin waɗannan wanda ta ambata su biyo ta sabon gidan aurenta, domin yanzu ta yi aure ta tafi, ba ta son sake dawowa rayuwar bariki. Sadiya Haruna dai a cikin fushi ta wallafa wannan faifan bidiyo tun jiya-jiyan nan, domin kuwa aurenta ya karato wannan sati. Lalle Sadiya Haruna ta bayyana hakan ne a wannan bidiyo, wanda a yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Duk wata 'yar kwalta koko ɗan balaja'u da na taɓa ajiye shi a gidana, na ci da shi, na sha da shi, har da waɗanda na kai sa Saudiya da kuɗi na suka min haramci, suka min butulci. To na bar ku da Allah, ina mai baku extra warning da kusan da cewa aure zan yi, kowa ya fita sabgata, kar a kara zuwa rayuwata a kashe min aure na. Komai ya zo kunne na, kar ko hi kar ka ce min ko ki ce min a WhatsApp. This is extra warning.
Bestie, kayan nan sun min kyau. Bestie, hips ɗina na karuwa. Bestie, kaza na na karuwa. Bestie, na yi kyau. Bestie, a bashi abinci a baki. Daman duk abun da ba tarban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane, a ƙarshe a zagin iyaye da a ƙare, a ƙarshe a habaici da a ƙare. Duk wanda bai bi tarban Allah da manzon shi ba, duk wanda suka ce wasa da aure da su yi, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙarshen su bare yi kyau ba. Irin abun da ake faɗa muku kenan, irin abun da ake faɗa muku kenan. Ba abokantaka tsakanin mace da namiji. Ka ɗauko namiji ka ajiye shi a gida, wannan yaron ko shi kaɗai aka ajiye a gida, wallahi zai yi wa gida ciki. Shi kadai kawai aka ajiye da gida zai wa gida ciki. Wannan balagaggen baligun baligun nan shine wai mai riƙe jaka. Dole daman a ƙarshe fa a zage-zagen iyaye da a ƙare, a zage-zagen iyaye da a ƙare, a zage-zagen iyaye da a ƙare. Domin duk abun da ba Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, wallahi ƙarshen shi ƙasƙanci ne da tozarci da wulaƙanci da zage-zage da habaici. Allah to ya kyauta, Allah ya kyauta. Mata irin manya-manyan matan nan, irin bogazayen nan, guzumaye, iyaye su sugar mommies ɗin nan, in ma da ki auri ɗan yaro, wannan ba haramun ba ne, amma dai ka ajiye shi kana lasan shi kan, wannan haramun ne, wallahi haramun ne. Ka auri yaro, ka fito boldly, you can proud, ka fito ka auri yaro, ai ba zunubi ba ne. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne aure, sunnan manzon Allah ne. Ka auri yaro ko ɗan shekara 10 ne ka aura, sunna ne da ka raya, ba abun kunya a ciki.
Domin samun sabbin update, mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namba magana ta hanya guda biyu. WhatsApp 07088168563. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Khadija mai bakin Kiss ta yi magana kan mala'ikan da aka ce an gani a ƙasar Saudiya. Wani mai suna Talash Jan ɗan ƙasar Indiya ya je aikin haji, wanda wani ɗan Kano ya gan shi ya ce ya ji a jikinsa kamar mala'ika ne. To lalle wannan abubuwa sun yi ɗaurarru, domin kuwa sun ɗaure kwata-kwata, inda aka kasa gane waye mai gaskiya. To daga baya aka gano cewa wannan fa Talash Jan ne ɗan ƙasar Pakistan, wanda kuma ya kasance ɗan ƙasar Ingila again. Lalle wannan mutumi yana da wani irin halitta wanda za ka gan shi kamar ba mutum ba. Wanda wannan ne ya jawo wannan ɗan Kanon da ya gan shi ya ce ai mala'ika ne. To wannan abu ne da ya fusata ita wannan Khadija mai bakin Kiss ta fito ta yi ɓaramɓarama.
To masu sauraro, ga faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A gurguje dai zan yi bayani akan wannan malami da ya ga ɗan Indiya yake cewa wai mala'ika ne. Haba malam, tuwo ne a idonka ko kuma baka gani ne? Idan tuwo ne a idonka ko baka gani, ka duba da kyau, haka ake ganin mala'iku 'yan Indiya? To ba ma namiji ba ne ba wannan, mace ce, baka gani nono rindin rindin a kirjinsa ba? Haba malam, ko baka gani ne har ka ce a duba cikin sira? Yaushe za a duba cikin sira? Dan Indiya ya zo ya yi kyau, kaga tsananin kyau. Kai yanzu nan gaba ma in ka ga shedan zaka iya cewa mala'ika ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai kaga dan Indiya ƙirji fal da nono daidai taba, ka ce wai mala'ika ne. Astaghfirullah. Ni Dije mai bakin kis ina mai tuba zuwa ga Allah, saboda maimaita sabo sabo ne. Duk abin da Allah ya ce mun sani, maimaita sabo sabo ne. Kawai malam ya ga shedan au ya ga dan Indiya ya ce mala'ika ne. To ni ma Allah ina mai tuba a gare ka, wannan ba mala'ika ba ne, dan Indiya ne. Ka je ka duba da kyau, zaka ga nonuwa ma a kirjinsa, mace ce. Nonuwan shara-shara buru-buru sun fito, ga sunan ba yadda babu ma. In ka je zaka ga shi zuku-zuku. Kawai ka ce wai mala'ika ne saboda ka ga fari, ko matarka baka ce ne ba fari a gidanka. Da mu yan matan TikTok mu muka yi abin da bai dace ba, da tuni ka fito ka fara kafe earpiece, ka kafa earpiece gaba ɗaya, jarinka na earpiece bai kai na 20,000 ba. Ka zo ka fara subhanallahi an ce kan to ma duk mun san an ce an ce ɗin nan. Malam ya ga dan inda ya ce mala'ika ne, malam ya ga shedan ya ce mala'ika ne. Kai, Allah ka yafe min duniya da lahira. Kawai saboda wallahi yau da yan TikTok ne wata macen ta kuskuren cewa da wannan dan Indiyan mala'ika, yau da babanki ma sai yayi da na sanin haihuwar ki da za a fito ana tsine mana. Amma kaga da yake malam ne a mahangar tarihi yayi sabo, shiru kake ji, bakui mucikui an wa yan mai shegen surutu tsohon ciki. Yawwa, ina kira ga duk wanda ya matsi yake cewa wai Hizba ta kama ni. To in dai ka matsu kuma ka damu, in dai babarka kai ɗanta ne, ba ɗan tafiyar ƙasa ba ne ba, ɗan gallafiri, kai ka zo ka kama ni. Ni ina mamakin wai mutum kawai ya kafe ni, wai ke jira ta wai Hizba ta zo ta kama ni. To ai Hizba ta ga ba man ba yaɗa baɗala nake ba, alkhairi nake yaɗawa, wa'azi nake sosai. Shi yasa kaga har yau Hizba ba ta taɓa wa kaina ta neme ni ta kama ni ba. Kare ɗan karya, ɗan gidan karuwa mai glass. Zaka ce wai hukuma wai kyau Hizba ta kama wannan. To in ta kama ni, ya kake so ta mun? Baki na kake so a sare, ko kuma kotu kake so a kai ni, ko kurkuku a kai ni zan dawo, tunda ba wani na kashe ba. Kare dan kariya da kake ta hukuma kyau ta kama wannan, da aka ce mai dogon baki, ubanka ne ya halitta min shi, Allah ne ya ni haka kuma yake so ya ganni. Dan wahala, fuska kamar an yi gabas da.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Sadiya Haruna ta ce kar wani ɗan balaja'u ya biyo ta gidan mijinta, domin kuwa za ta yi aure a kwanan nan. Lalle Sadiya Haruna ta haƙura da rayuwar bariki, inda za ta shiga daga ciki ta rufawa kanta asiri. Kana kun ji cewa Khadija mai bakin kis ta yi ɓaramɓarama, inda ta yi magana kan wannan malami da ya ce ya ga mala'ika a Saudiya, wanda daga baya aka duba aka gani cewa wani talashjan ne, wato ɗan rawar banjo a ƙasar Pakistan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.
Bestie, kayan nan sun min kyau. Bestie, hips ɗina na ƙaruwa. Bestie, kaza na na ƙaruwa. Bestie, na yi kyau. Bestie, a bashi abinci a baki. Daman duk abun da ba tarban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, a ƙarshe a zagin iyaye da a ƙare, a ƙarshe a habaici da a ƙare. Duk wanda bai bi tarban Allah da manzon shi ba, duk wanda suka ce wasa da aure da su yi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙarshen su bare yi kyau ba. Irin abun da ake faɗa muku kenan, irin abun da ake faɗa muku kenan. Ba abokantaka tsakanin mace da namiji. Ka ɗauko namiji ka ajiye shi a gida, wannan yaron ko shi kaɗai aka ajiye a gida, wallahi zai yi wa gida ciki. Shi kaɗai kawai aka ajiye da gida, zai wa gida ciki. Wannan balagaggen baligun baligun nan shine wai mai riƙe jaka. Dole daman a ƙarshe fa a zage-zagen iyaye da a ƙare, a zage-zagen iyaye da a ƙare, a zage-zagen iyaye da a ƙare. Domin duk abun da ba Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, wallahi ƙarshen shi ƙasƙanci ne da tozarci da wulaƙanci da zage-zage da habaici. Allah to ya kyauta, Allah ya kyauta. Mata irin manya-manyan matan nan, irin bogazayen nan, guzumaye, iyaye su sugar mommies ɗin nan, in ma da ki auri ɗan yaro, wannan ba haramun ba ne, amma dai ka ajiye shi kana lasan shi kan wannan haramun ne, wallahi haramun ne. Ka auri yaro, ka fito boldly, you can proud, ka fito ka auri yaro, ai ba zunubi ba ne. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne aure, sunnan manzon Allah ne ka auri yaro, ko ɗan shekara 10 ne ka aura, sunna ne da ka raya, ba abun kunya a ciki.